Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV, da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Times da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Concert da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawuri FM da ke birnin Yawuri, sai kuma Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shirya da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da yawa cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta, za mu fara da tattaunawa ne a game da wani harin kisan gilla wanda aka ƙara kaiwa a jihar Naija. Wanda kuwa wannan harin da 'yan ta'addan suka kai sanadiyar hallaka kimanin sama da mutane 60. Wanda haka ne ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an zaƙulo waɗanda suke da hannu akan wannan mummunan hari da kuma ganin an hukunta su. Sannan ita kuwa ƙasar Amurka, sa'annan shugabannin ƙasashen duniya suna ci gaba da nuna rashin jin daɗin su kan matakin da gwamnatin ƙasar Amurka ta ɗauka wajen yin lugudan wuta a ƙasar Venezuela, tare kuma da yin garkuwa da shugaban ƙasar wato Nicolas Maduro har ma da mai ɗakinsa, bisa irin zargin da suke masa kan aikata laifuffuka waɗanda suka ce ya haɗa da fataucin miyagun ƙwayoyi har ma da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. To yau kuwa a cikin shirin muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Aliyu Shamaki, wanda shi ma ɗan jarida ne sannan kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Ɗahiru Hassan Kera, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma mai fashin baƙi da akan al'amura ne da kullum. To amma kamun duma cikin shirin anan nake cewa ku kasance tare da mu domin jin matashi shirin namu na wannan rana.
Baya ga irin matsalolin tsaro da 'yan Najeriya suka fuskanta a shekara ta 2025 da ta gabata kuwa, tare kuma da fatan samun sauye-sauye wajen inganta sha'anin harkar tsaro a wannan shekara 2026. Sai kuma aka shigo cikin shekarar da matsaloli da suka shafi wani hari na ta'addanci wanda wasu 'yan ta'adda suka hallaka akalla mutane 60 a ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Neja. Mazauna yankin dai sun bayyana cewa adadin mutanen na ƙaruwa ne yayin da ake ci gaba da aikin ceto na neman mutanen da suka ɓace bayan da 'yan harin sun kai hari a kasuwar daji da ke cikin ƙaramar hukumar ta Borgu. Sun kuma sace kayayyakin abinci da kadarori masu daraja a kasuwan, sannan kuma suka cinnawa wasu kayayyaki wuta. Wannan kuwa ya faru ne tun a safiyar ranar Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun kuma nuna cewa daga cikin waɗanda aka sace dai har da wasu daga cikin ɗaliban makarantar Katolika da ke yankin Fafiri waɗanda aka ceto su kwanakin baya bayan 'yan bindigan sun garkuwa da su. Shaidun sun bayyana cewa bayan kimanin awa 12 da faruwar lamarin ne masu aikin ceto daga ƙauyukan da ke makwabtaka da kasuwan suka tsinto ƙarin gawawwaki. Sun kuma bayyana cewa dai da farko an gano kimanin gawawwaki 47 ne da suka hada da Musulmai da Kirista, inda kuma aka yi musu jana'iza aka kuma binne su ba tare da manyan kaburbuka da aka saba ginawa ba. Ya kuma ƙara da cewa dai a safiyar Lahadin tawagar tsaro ta haɗin gwiwa ta kai ziyara wurin da abin ya auku, inda kuma tabbatar da mutuwar fiye da mutane 30 tare kuma da yin garkuwa da wasu. A yanzu haka dai ana ci gaba da ƙoƙari domin ganin an ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Hakan ne yasa al'umma da dama da ke faɗin Najeriya suke ci gaba da yin kira ga hukumomin tsaro da su ƙara zage dantse domin ganin an samu nasara wajen daƙile matsalolin ta'addanci da ke damun al'ummar Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ilmantu sun kuma fahimci abin da matashin namu take magana. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da halin da Najeriya take ciki da kuma irin matsalolin da ake ci gaba da fuskanta akan sha'anin harkar tsaro, duk kuwa da irin fatan da 'yan Najeriya suka yi cewa za a samu sauƙi sakamakon irin ɗauki da aka fara samu daga ƙasar Amurka wajen yaƙi da ta'addanci. Duk da hakan kuwa sai gashi wato batun tsaro dai yana ci gaba da haifar da matsaloli daban-daban.
To da haka nake cewa bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya game da wannan batun.
So wannan abin da zan ce game da wannan harin da aka kawo na Niger State da ya faru yanzu, kusan wani abu ne wanda yake Niger State ta daɗe tana samun irin wannan ƙalubale. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wani abu da yanzu su 'yan ta'addan suke ganin cewa yanzu kamar wani ramuwar gayya ne suke yi, wanda yake in sun shigo yanzu abubuwan da suke yi kusan ya fi ma na da. Su shigo gaba ɗaya a ce sun tada gari gaba ɗaya, wa'inda suka rage a garin su wa'inda ba sa nan ne abin ya faru. To wannan wani abu ne, babban ƙalubale ne. Sannan kuma game da gudunmawan da Amerika take kawowa, ya kamata wannan abin gaskiya a duba, saboda ai farko shugaban ƙasan Amerika bayanin da ya yi akan na shigowa Najeriya kusan yana da bambanci da wannan abin da yake faruwa yanzu. Saboda me? Wancan ya yi kirarin cewa ai ana kashe Kiristoci ne don mesa, to dalilin kenan da ya fara badawa. To amma kuma da ya shigo yanzu sai aka ga ya fara kai hari a Sokoto, inda ma babu 'yan ta'addan, babu wani wannan, kuma ba wuri ne na Kiristoci na wannan ba, balantana ya ce ya kai wani abu.
Ni ra'ayina akan wannan abun da ya faru a Niger, wannan abun ko da yake ba daɗi, bai mun daɗi ba. Mutane na 'yan Niger an zo an kai masu hari, kuma gashi America wai tana son ta taya mu solving har rashin tsaro. Amma mu matsalar mu ai ba ma rashin tsaro ba ne. Mu rashin matsalar mu a Niger kuma a Nigeria rashin gwamnati ne. Ba mu dace da gwamnati ba. To kuma rashin gwamnati, in su suke son, in har su suna son su mana maganin wannan insurgency da muke gani a ƙasanmu, to dole dole sai sun zo sun gyara mana gwamnati. Gwamnati ne za a gyara. Kuma ai in ba da daɗewa ba kuma ai su da kansu suka tona wa kansu asiri cewa su suke da hannu na ba wa Boko Haram da wasu mutane makamai, kuɗaɗe kai, don a je a yi ɓarna. Ai sun faɗa, congressman nasu ya faɗa a news, kuma bidiyon na ko'ina a duniya, kowa ya gani. Na America gaba ɗaya da kansa ya zo ya wannan maganan. To in har shi zai yi wannan maganan, me suke son su zo su gyara? Barnan da suka yi ne, ko kuma a'a suna neman su ƙara barna ne? Don kuma sun zo har suna hari ma a cikin ƙasanmu, ba wanda ya iya tambayan su cikin manyanmu, su haka suka saida mu.
Magana 'yan ta'adda gaskiya ni kullum in za a yi magana 'yan ta'adda kamar bandit hakan nan, abin da ke fara dubawa shine wa ke ba su, wa ke sponsor ɗinsu da makamai. Shine abin tambaya, ko ba ko? Duk wani me ake cewa wai an bugi jaki an bar tanki, ko an bugi tanki. So abin da ake fara dubawa shine wa suke sponsor ɗinsu da makamai, because wannan makamai da suke samu, a ina suke samu, shine abin tambaya, ko ba ko? Yes, shine ummul abais. Dan in ka ga mutum a ƙauye, a karkara, wai yana riƙe da bindiga wadda kai kana gari ma shekaru da shekaru ba ka taɓa kallon irin wannan bindigan ba ido da ido, wa suke bashi? Wanda suke bashi su ne suke rusa ƙasar, ba wasu ba ne ba.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suka furta a game da halin da Najeriya take ciki da kuma buƙatar su akan irin matakan da ya kamata a ba da ƙarfi don samun nasara wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. To shafin gadi, bari mu duba batun abin da ya shafi harkar tsaron nan, wanda yake za mu iya cewa an fita daga shekara ta 2025, 'yan Najeriya sun ta fatan kada su ƙara ganin irin abubuwan da suka gani wato a wannan irin na wannan shekara, sakamakon irin matsaloli da aka shiga na matsalolin tsaro da barazana kala-kala da kuma abubuwan da aka shafi irin har ma da irin tarzoma da aka dinga samu, har ba cewa juyin mulki da kuma sauye-sauye da aka gani, abubuwa dama da suka faru. Ana ganin wannan shekara ba a fatan a ƙara ganin irin wannan. Sai kuma ga ita kanta wannan shekara ta 2026 da alamun an fara shigo ta, anya za a cewa an shigo da kafar dama kuwa, sakamakon irin wannan mummunan kisan gillan da aka gani a jihar Niger, wanda ya sanadiyar a kai da a hallaka mutane sama da 60, duk kuwa da irin ɗaukin da ƙasar Amurka ta ce ta fara kawowa domin yaƙar 'yan ta'adda. Saboda haka, me za ka ce a game da wani al'amari?
To Aminu, Abubuwan da za a ce a cikin wannan al'amari suna da yawa, kuma waɗansu ma ba za su faɗu a cikin wannan shirin da za a ɗora a kan talabijin da rediyo ba. Amma dai daga cikin abubuwan da ke faɗuwa, wato akwai irin tausayi da kuma juyayi da kuma jaje da ta'aziyya da za mu fara yi ma wato iyalan waɗanda aka kashe da kuma wato su kansu a al'ummomin wannan yanki. Domin yanzu Najeriya duk wanda ibtila'i ya faɗa ma, to shi ya jiyo, saboda gwamnati dai babu abin da ya shafe ta da abin da ya shafi wani wanda yake talaka ne a Najeriya. Wannan abun abu ne baƙo, duk da dai akwai ɓangarensa wanda aka saba da shi. Amma wato abin da zai sa mu ce gwamnatin tarayya ba ta damu da abubuwan da ke faruwa ba, kuma mu masu fashin baƙi da masana harkar tsaro ba mu yi mamakin aukuwar wannan abu ba. Domin a 2015 zuwa 16, tsohon gwamnan jihar Neja, wato Alhaji Abu Bello, ya fito ya yi koka cewa akwai fa 'yan Ansaru da 'yan Boko Haram waɗanda suka fara tururuwa suna shiga wannan daji na Bargu. Domin dajin Bargu a nan arewa dai, ban san yadda Sambisa take ba, amma na san dajin Bargu. Babu wani daji wanda ya yi kabri da cunkoso irinsa. To, kuma akwai tsaunuka da yawa, kuma shi ne ke kan iyakan Najeriya da ƙasar Benin. To, aka ce gwamna ya fara kokawa. Gwamnatin tarayya ba ta ɗauki wani mataki ba, cewa abin nan fa da ke faruwa ya wuce 'yan bindigar daji na Fulani. Yanzu 'yan Boko Haram da suka ji wuta a can arewa maso gabas sun fara gangarowa suna shiga wannan dajin. Ba a ɗauki mataki ba. To ana haka, gwamnan Nasarawa shi ma ya koka cewa an fara ganin 'yan Ansaru da 'yan Boko Haram su ma suna kutsa kai cikin dazuzzukan nan na jihar Nasarawa. Ana nan gwamnan Kogi shi ma ya fito ya koka cewa a nan dajin Kogi fa akwai 'yan Boko Haram da 'yan Ansaru. Amma gwamnatin tarayya ba ta ɗauki mataki ba. Idan ka ga yadda aka ɗauki salon wannan kisa da aka yi, ko duk wanda ya san wato abin da ake magana ta yake bibiya ta matsalar tsaro a Najeriya, ya san salon kisan da aka yi ma mutane ba salon kisa ba ne irin na irin su Bello Turji ko Ado Aleru. Wannan salon kisa ne wato na 'yan Boko Haram. Lakurawa ma da suka shigo jihar Kebbi da jihar Sokoto ba haka suke kisa ba. A take mutum, a yi mashi yankan kajin buki, wato sai 'yan Boko Haram. Su aka ga sun yi wannan a 2017, suka yi wannan a Kukawa, aka samu wasu manoma cikin gonakinsu aka yi musu yankan rago. Gwamnatin tarayya zamanin Buhari ta ɗora ba da labarai masu karo da juna. Daga baya dai aka yarda cewa eh, an yi ma mutane yankan rago. To yanzu an zo kamun a yi wannan na kasuwar daji ta ƙaramar hukumar mulki ta Bargu, sai da aka yi na Tungar Giwa, aka yi na Gebe. Gebe tana nan tsallake na kogin Kwara daga a cikin jihar Kebbi, ƙaramar hukumar mulki ta Shanga. A Gebe aka fara yi ma mutane yankan rago. Aka zo kuma Tungar Giwa, ita kuma wannan ɓangare ne na jihar Kebbi wadda ke da makotaka da garin Koko. Aka zo aka yanke mutane, aka ƙone musu garuruwa, aka ƙone musu dabbobi. Nan ne aka fara irin wannan kisa mai salo na 'yan Boko Haram, inda aka za a zo a zagaye gari. Idan an zagaye gari, mutane za su ji tsoro su shige gidajensu da ɗakunansu, sai a banka ma ɗakunan da gidajen wuta. Duk wanda ya fito sai a kame shi da hannu, a take shi, a yanke. To sai ga waɗannan mutanen sun zo kasuwa da rana tsaka, garo-garo suka zagaye kasuwar daji, Ranar kasuwa suka zagaye kasuwa, suka fara harbi, duk suka wasu na zagaye da kasuwa, wasu suka shiga cikin kasuwa, ana kama mutane, ana ɗaurewa, ana tarawa wuri guda. Waɗanda suka samu tsira suka tsira, masu kwana a gaba. Waɗanda suka shige gidaje suka shige gidajensu, su aka rurrufe. Waɗanda aka kama su 40 da wani abu, wasu ma sun ce fiye da mutum 60, aka yi musu yankan kajin buki. Bayan an gama wannan kuma, waɗanda suke cikin gidajen su kuma aka banka wato wuta, sai a kwasa da yara da mata da tsofaffi a zuba cikin ɗaki, a rufe ɗakin, a kunna ma ɗakin wuta, mutanen nan su ƙone. Wannan ko a cikin fim, komi rashin imanin mutum ba zai ce ya taɓa ganin irin wannan ba. To waɗannan salo ne na 'yan ISWAP da 'yan Boko Haram waɗanda kaza guda suke rabu. Sa'an nan kuma 'yan Ansaru da 'yan Lakurawa duk sun haɗe cikin dajin nan kuma sun yi ƙungiya guda. Don haka yanzu abin da za mu ce a arewa sai dai wanda kwanan shi yake gaba. Domin duk wagga ɓannar da aka yi, me ya faru? Dattijan arewa, malaman arewa, 'yan siyasa arewa, da sauran 'yan bokon arewa, babu wata murya da aka ji an ɗaga da sunan cewa an yi wannan ta'annati a arewa. Yau in ka je jihar Oyo ko jihar Ogun ka yanke musu mutum biyar, to ina ganin Najeriya sai ta jijjiga. Amma yau an zo cikin arewa an kashe mutane Tunga Giwa, an yanke mutane Gebe, yanzu kuma an yanke mutane a local government ta Bargu, kuma 'yan siyasan mu sun kama harkokinsu ba wanda ya damu. Shugaban ƙasa ya shige jirgi ya tafi shi Faransi, yana can yana sharholiyarsa. Sa'an nan malamanmu da sauran mutanen arewa kowa shakulatin ɓangaro suna nan suna ta sai da maganin ƙarhin maza. An hita batun abin da ke faruwa, ana yanke mutane, mutane na ta ta'annati cikin social media. Saboda haka za mu iya cewa sarakuna ba su damu ba, malamai ba su damu ba, 'yan siyasa ba su damu ba. Babu wani abu da wani ya nuna a Najeriya wanda ke nuna ya damu. Kuma aka yi rashin sa'a, 'yan jarida arewa ba su da jaridun, ba a ƙarfafa su, daga su sai su. 'Yan kudu kuma ba su damu su yi magana ba, don ba abin da ya shafe su da abin da ke faruwa a arewa.
To Shamaki, kusan wannan hari da aka kai na jihar Niger wanda aka yi a garin na Bargu, kusan za mu cewa ya zo bayan ɗan kwanaki kaɗan an kai makamancin irin hari haka wanda aka yi garkuwa da ɗalibai sama da 300. Wanda daga farko an wato an tausaya wa gwamnatin jihar Niger, an kuma jajanta musu akan wani abin da ya faru, daga baya kuma ya aka zo aka yi musu murna sakamakon nasarar da aka samu don kuɓutar da wannan ɗaliban gaba ɗayansu kakaf. Sai kuma gashi yanzu wannan abin ya wuce batun garkuwa, kisa ne. Saboda haka me wannan me sha'anin harkar tsaro a jihar Niger yake nunawa kenan?
Masu iya magana suka ce waiwaye adon tafiya. Masu bibiyan al'amuran wato ɓarkewar ta da ƙayar baya da Boko Haram da ɗaukar mutum da garkuwa da shi, yau kusan shekara 20 ake yi a Najeriya. Kuma waɗannan abubuwan ba a bayan idon kowane ɗan Najeriya ake aiwatar da shi ba. Na farko, akan idon gwamnati ake yi. Na biyu, 'yan majalisun dattijai da na wakilai suna kallo, gwamnoni suna kallo, su 'yan majalisun jihohi suna kallo, talakan da ke zaɓe yana kallo. Sannan ka duba ƙiyasin adadin kuɗin da aka kashe a kan batun maganar lalacewar tsaro a Najeriya daga shekara 20 zuwa yanzu. Da kuma a cikin waɗannan kuɗaɗe da aka kashe na Najeriya da ya kai ya sa Najeriya ta kai iya munzalin kafuwar tattalin arziki a idon duniya, sai ya zamana babu abin da ake kallo sai koma baya. To a tambayar farko shine, wai gwamnati ba ta da hanyar binciken me take kashewa don yin kaza kuma ba a yi kazan ba? Sannan waɗanda suka hau kan madafan iko na harkar tsaron nan suke sauka suke zama biliyoniyoyin kuɗi ana kallon su, gwamnati ta ɗinke bakinta, tsoronsu take ji ko a'a da hannunta a ciki? Sannan ina gwamnati ta tunaninta ya koma mutum ya riƙe mukami a ɗamarar aikin soja Ya riƙe babban mukami a ɗamarar aikin ɗan sanda da tsaron kaya, ya san yadda ake sarrafa bindiga, ya san yadda ake ajiyar bindiga, ya san yadda ake siyo wa ƙasar Najeriya bindiga da harsashenta, ya yi ritaya a bar shi bai da ko kobo, sannan ba a san zirga-zirgarsa ba, ba a san da wanda yake mitin ba, sannan a yi harbi da harsashi, babu wata hukuma da take ɗaukan harsashin ta duba, ta ɗora shi, ta ce wannan harsashin an taɓa siyansa a shekara ta kaza da kaza, ko na ƙasa kaza ne, da haka haramtacce ne ya shigo ƙasar, ko kuma a'a, na cikin gwamnati ne aka ɗauka. Gwamnati ta yi gum a wannan, har ta kai ga cewa a yanzu, Aminu, talakan ƙasa baya gamsuwa da furucin abin da gwamnati take faɗa masa cewa tana ɗaukan matakai. Daga lokacin da kuma aka fara samun wato hadirin kallon hadirin kaza tsakanin talakan ƙasa da gwamnatinsa, to wannan wata alama ce da yake nuna barakar tsarin mulki, da kuma mun ga irin darussan bore da ƙasashe suka yi saboda rashin gamsuwa da inda jagorancin gwamnatin ƙasarsu yake ciki. Ba fata muke ba, ya ake so a kai talakan Najeriya? Na farko, an ce ana buƙatar agajin ƙarfin mulkin soji da makamai da tattalin arziki. An ci bashin da bayi da adadi, an ci bashin da ma talakan bai san ma akan me aka ci ba, an ci na tsaron, an ci na tattalin arziki, an ci na sharholiya, amma duk talaka bai iya kwana da bacci da idonsa biyu ba. To abin tambaya, Aminu, talakan ƙasan ba a so ya karya dokar ƙasa, amma an ƙure shi, dokar ƙasar ba ta ba shi kariya. Yau an daɗe ana maganar rundunar 'yan sanda adadin su kaza, rundunar sojoji adadin su kaza, amma an kai ga cewar har ya zuwa yau shekara kusan 17 a majalisa ana kai ƙwaryar cewar a ƙara 'yan sanda da sojoji, har yanzu ba a ƙara ba. A inda ake a nan ake. Sannan har yanzu ɗan sandan Najeriya ne yake da zai shekara kusan 20 bai da gurin da zai kwana da shi da iyalansa, bai da kuɗin da zai iya ɗaukan takalifin 'ya'yansa a makaranta, shi ne kuma ake so ya baka tsaro. A kafaɗarsa babu wani alama ta gadget, wato kayan aiki na zamani na isar da saƙon gaggawa zuwa ga gurin da za a bashi ƙarfin tsaro idan abu ya fi ƙarfinsa. Bai da motar da zai hau ya iya yin kilomita 10, bai da man fetur. Ina gwamnatin Najeriya take kashe kuɗin da take karɓowa? Shine tambaya. Babban matsalar ita ce, Aminu, mu 'yan jaridu mun fi taka rawa 100% wurin ƙara lalacewar harkar tsaro da mulki a Najeriya. Domin yau ɗan Najeriya ko kuma ɗan jarida ya zama kwaɗayayye mai tumasanci, yana ganin gurin da ya kamata ya je ya tambayo tambaya, ba nan yake tambaya ba, sai ya je ya tambayo wanda bayi da amsar tambayar da zai tambaya, a nan yake iya wa tambaya.
To bari mu je ga Ɗahiru, na ganin ba mamaki shi akwai nashi tunanin da yake da shi a game da wannan mummunan harin da ƙara kaiwa, kuma wanda yake wannan harin ya zo a farko-farkon wannan shekara ta 2026 da aka sa rai a fara ganin sauye-sauye da kuma irin tsare-tsare da kuma sauƙi, sai kuma aka fara da wannan.
To Malam Aminu, in zan yi tambaya cewa sauƙin da ake tsammanin a samu, meye ne aka yi don a samu sauƙi? Yau idan manomi zai yi noma, da zarar ya ga lokacin kaka ya zo, zai share gona, zai yi ƙona, zai yi waye, duk zai shirye-shirye, zai nemi taki, duk abin da ya kamata ya yi saboda yi noma amfaninsa ya kyau. Yanzu Najeriya ne za ta zauna cewa ana so tsaron ya inganta, cewa ba a yi wani abin da za a zo a gani wadda zai kawo canjin ba, kuma a ce za a tsammaci canji. Waɗannan rikita-rikita da ake samu da mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba ake kashe su. Mutanen nan tukunna idan ka duba yanayin da suka tsinci kansu a ciki, cewa suna zaune a ƙauyuka, ba su da wutar lantarki, ba su da makarantu masu kyau, babu wani abin da za a ce ba gwamnati tana taɓukawa a rayuwarsu domin rayuwarsu ya inganta. Babu asibitoci, amma a hakan suna iya yadda za su yi su rayu, su yi noma, su sai da ɗan abin da suka noma, su yi kasuwanci. Sai gashi mutanen nan suna cikin kasuwa, a zo a kama ɗan adam a masa yankan rago, kansa daban, gangan jikinsa daban, Malam Aminu, kusan mutum 60. Kuma iya abin da za a faɗa, kamar yadda shi Mungadi ya faɗa, shine cewa kai ma ka faɗa shi faɗa cewa an yi alhini kuma an ce a nemo mutanen nan. Waɗannan abubuwan fa ba wai ba a san mutanen nan ba ne, Malam Aminu. Watan faɗa da mutanen ne kusan ko mu ce ba a shirya ba ko kuma ana masa ko oho.
Wannan ajiye mutane, mun gadi ya faɗa, a yanka a yanka, ba yau aka soma ba, Malam Aminu. Kuma waɗannan abubuwan, duk mutumin da ya san abin da ya shafi tsaro ya kuma dubi yadda ake kisan, idan aka ce ma an yi kisa, za ka iya gane suwa suka kisa. A wannan jejin Kainji ɗin nan Naija, har kwanan nan a Kwara ana magana 'yan Mamuda suna gurin. Gwamnonin nan sun fito sun koka. An kama shugabanni, Amir da shugaba da mataimakinsa a Neja. Ɗan Ansaru ne. Ansaru nan tana da alaƙa da Alƙa'ida. Ƙungiyar 'yan ta'adda, da kuma wannan ƙungiyar Alƙa'idan nan an san yadda take yi, take kashe mutane, take duk abin da ta ga dama. Kuma ba wadda bai san cewa Alƙa'idan nan tana cikin sun shigo yankin Maiduguri da sauransu. Kuma su ne ake magana fa tun ba yau ba, gwamnonin suna kokawa cewa mutanen nan fa suna barin Maiduguri, suna barin Sambisa, suna zuwa suna shiga wannan dajin. Yanzu ka kama shugaba, ka kama mataimakinsa, ina mabiyan? Waɗannan mutane ne suke ta'addanci, suke cin tuwonsu ba babbaka, babu wani abin da ya shafe su. Domin cewa a kullum, kamar da aka faɗa cewa ana fidda maƙudan kuɗi saboda tsaro ɗin nan. A ƙasar da take da ko kuma ta ɗauki waton aikin gwamnati ko kuma tsaron dukiyoyin mutane da rayukansu cewa abun muhimmi ne, za ka samu cewa idan yau aka zo aka yi ta'addanci, Malam Aminu, wanda suke da hakki a wannan gurin, abu na farko tukunna su ake fara tuhuma a gwamnatance. Ya za a yi ku bar waɗannan abubuwan su zo su faru har a kashe rayuka? Saboda haka dole wani sai ya amsa tambayoyi tukunna. Ina makaman da aka baka? Me ya faru aka zo aka yi wannan ta'addanci ba wanda aka kama? Malam Aminu, abin Allah wadai, abin alhini, abin tausayi, wallahi ba ni iya ganin wannan abun. Yau ne mun wayi gari kaga ɗan adam kawai yana kwance, an yayyanka, an zubar da su kamar dabba. Kai, ko dabba ne aka musu irin wannan yankan aka zubar, idan mutum yana da imani, yana da tausayi, wallahi sai hankalinsa ya tashi. Amma mutanen nan sun koka, sun faɗi yadda aka zo aka yi wannan ta'addanci, sun zauna kusan awowi babu wani ɗauki da aka kawo musu, kuma mutanen nan sun yi sun tafi ruwa ta sha. So me yasa ba za su je su yi a gaba ba? To dole ne Najeriya yanzu an samu a cewa akwai ƙawance na tsaro da aka yi da gwamnatin Najeriya ko hukumomin tsaron Najeriya da gwamnatin Amurka. Duk da cewa za ka samu mutane da yawa 'yan Najeriya, musamman irin yadda abubuwa suka fara faruwa a Venezuela da sauransu, da kuma yanayin da aka san Amurka, waton ba ta abu haka kawai sai tana da wani abin da take buƙata wanda Bature ke kira interest ɗinta. So ana gudun abin da zai faru, an fara harba bamabamai, bamabaman nan har yanzu na, Malam Aminu, ba a kawo cewa ga mutanen da aka zo aka hallaka su ba. Amma dai an ga bamabaman burbus ɗinsu ya sauka cikin ƙauyuka, mutane har suna ɗauka suna wasa da shi. Malam Aminu, wannan harkar tsaro babu wanda zai zo ya maka tukunna baka yi wa kanka ba. Saboda haka wajibi ne gwamnatin Najeriya da kuɗaɗen da ake cirewa 'yan majalisunmu su tashi su tsaya, saboda hakki ne a kansu. Babu yau za ka samu ka zo ka samu ana cece kuce ko kuma ana ba hamata iska a majalisa ko ana zage-zage, sai ka samu cewa ko ana zargin wannan ya bi matar wane, wannan ya bi wannan akan shashanci. Amma babu wanda za ka samu ko lokacin da za ka samu ana jijiya ta da jijiyar wuya saboda rayukan mutane sun salwanta. Shi yasa ma idan aka yi kisan sai kaga an zo an fidda wasu bayanai kawai shugabanci yayi kaza, babu wani mutumin da zai je. A ƙasashen da suka ci gaba suka ɗauki wato shugabancin nan kaman abu ne da yake da haƙƙi a kansu, za ka samu cewa idan gurin da aka kashe mutum ɗaya, biyu, za ka samu shugaba, gwamna, 'yan majalisu, shugaban ƙasa zai tashi ya bar duk abin da yake saboda ya je. Saboda wa kake shugabantar? Wannan mutanen ne, kuma su ne aka zo aka yanka. Amma a Najeriya idan aka faɗa a jarida shikenan, kowa hankalinsa ya kwanta, ai shugaban ƙasa ya yi magana. Idan ma ba a yi magana ba, sai mutane su dinga cewa an kashe mutane ba a yi magana ba.
To mun ga ina ganin kusan maganar da ake so tari kenan da ka irin wannan abu ya faru, za a ji sanarwa ake ji daga fadar shugaban ƙasa. Wato babban abin da za a ji ce lallai ko a ce an tura dakaru domin a je a tabbatar da cewa an zaƙulo wanda suke da wannan laifi don a ɗauki mataki a kansu. Ko yanzu a jihar Niger cewa shugaban ƙasar ma baya Najeriya, amma dai ya ba da wannan umarni. Lallai shugaban hukumomin tsaro tun daga jami'an sojoji, 'yan sanda da kuma jami'an tsaro na farin kaya DSS, lallai su tafi jihar Niger har sai an ji an zaƙulo waɗanda suka aikata wannan ta'annati, sannan kuma an zo an hukunta su. To kana ganin cewa wannan kira na shugaban ƙasa zai canza fiye da irin kiraye-kirayen da aka dinga yi a baya, tun da yanzu a shiga sabuwar shekara ne kuma ga jan kunne da kuma jan ido da Amurka take wa Najeriya?
Wato Aminu, 'yan Najeriya sun kusan dawowa da rakiyar hukumomi da shugabanni Waɗanda ka jiran sai ibtila'i ya faru, iyakar ƙoƙarin da za su yi shine su yi Allah wadai, kuma a faɗi magana banza ta cewa a yi maza-maza a zaƙulo ko suwaye. Abinda sanatoci da gwamnonin Arewa, kuma wai abin kunya fa, har akwai ƙungiyoyi masu kiransu ƙungiyoyin Arewa, wai akwai gwamnoni, wai ƙungiyar gwamnonin Arewa, kuma wai wai akwai ƙungiyar sanatocin Arewa, kuma wai wai akwai ƙungiyar dattijan Arewa da dai sauran shiririta ta Arewa. Amma kuma babu wata ƙungiya wadda ta tashi ta yi mashi ta je ta samu shugaban ƙasa ko ta kira taron 'yan jaridu na duniya cewa a buga bambami, a yi terere, a yi maganganu, a nuna ɓacin rai, a nuna a ba shugaban ƙasa ƙa'ida, a ba shi ultimatum, a ce idan lokaci kaza ya yi ba a dakatar da wannan matsalar ba, to karkan ma ka zo kamfen Arewa. Saboda shi talaka kwangilar da ya ba shugaba shine in zaɓe ka, kai kuma ka kare ni. To na zaɓe ka, ka ƙi kare ni, ka kuma dawo gidana don kare na mu wayo ka ce ka zo kamfen. Babu mutum guda a Arewa, sai dai ka ji an ce wane sun yi Allah waddai. To waɗanma da suka yi Allah waddai, ai su ma talakawa sai su ce kuma Allah waddan ku. Domin da ɗan Lakurawa da waɗanda suka yi kisan kai da shugabannin da aka zaɓa suka yi kunnen uwar shegu, duk miyagun mutane ne, duk ba mutanen kirki ba ne. Domin inda shugabanni sun yi aikinsu, ba za a samu 'yan bindiga su je su wa mutane su kashe mutane ba. Amma tun da shugabannin ba abin da ya dame su sai yadda za su yi su ci zaɓe. In ka ga ana mitin yau, ba mitin aka yi nawa da za a ceci talaka ba. Duk da duk ka ji ana mitin, to ana mitin ne na yadda za a yi a ci zaɓe. Saboda haka la'ananni la'ananni ne kamar yadda waɗannan Lakurawa suke la'ananni. To abu na biyu, Aminu, wato abin takaici ne ƙwarai da gaske a Najeriya ta samu kanta bisa ga wannan siga da ta samu kanta yau, kuma a ce babu wani abin da aka iya yi sai a yi la'ana da Allah waddai, duk da kuma akwai hanyar da za a bi a samu mafita, amma ba za a nemi mafitan ba. Kamin a yi wannan kisan kai wanda shugaban ƙasa ya ce a zo a binciko, an yi kashe-kashen kawuna, an yi kamun mutane, an kakkashe su a kasuwar Gwaranyo a jihar Taraba, an tare kasuwa an kashe mutane wurare da dama, an yi kashe-kashe cikin kasuwa, an kashe mutane garuruwansu, amma shugaban ƙasa iya abin da zai cewa a tabbata an binciko. To da ba a binciko can bayan ba, da ya ce a binciko, wa an ka kamo, wa an ka binciko? Kaga kenan ma'aikatan tsaron ma sun gane magana shugaban ƙasa an hololo ce, magana shugaban ƙasa ba ta da wata tasiri. Saboda haka ko ya ce a yau ba za a yi ba, domin har yau ba mu ji wa an ka kamo ba. Mun ga laifuka manya-manya da aka yi a baya, har yau ba wanda aka kamo. Mun ji yadda aka kwashe tiriliyoyin nerori a NNPC, shugaban ƙasa ya ce a binciko a kwata kuɗin nan, ba a binciko ba, ba a kama kowa ba, kowa na nan na yawon shi. Mun ji yadda 'yan bincike suka binciko ofishin Auditor General, aka gano cewa akwai bindiga kusan 60,000 da suka ɓace a ofishin 'yan sanda. Har yau babu wani wanda ka ji an ce an kore shi don bindiga ta ɓace a ofishin 'yan sanda. Saboda haka an mutane sun gano duk inda shugaban ƙasa ya ce a je a binciko kaza ko a yi kaza, an gano huhun ma'ahu ne.
Ta masha muke kana ganin idan ana son wato wannan matsala ta kawo ƙarshe wannan shekara 2026 dai a ga sauyi din, in za a ɗauki shawara, kamar wace shawara ke gani kamata a ce a ba da ƙarfi a kai?
A Aji Aminu, duk propagandar duniya da jarida ake yi. Ai za ta cin zaɓe ne ko ta kafa mulki ko ta zunguro makafin mulki, da jarida ake yi. Ya rage wa 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, 'yan jarida. Su ne yankinsu ya faɗa cikin wannan yankin, ya shiga cikin wannan ta'addancin, kuma ake kisan kiyashi akan idonsu. Akwai kafafen rediyo da na TV a wannan yanki. Sannan kuma su ne suke da shugabanni da suka hau kan karaga na madafan iko, suke da ƙarfin tattalin arziki, ya zama yankin ya zama bai da murya ɗaya ta jarida.
Kowane gidan rediyo sai dai ka ji na yankinsa ko na ƙaramar hukumarsa. Ba mu da wata tasha guda ɗaya da take iya fitowa ta yi magana da yawun Arewa. Shi yasa in za a kashe mutum 1000 a Arewa, ana hayagaga ta sati ɗaya ta ɓata. Shi yasa yankin kudu kuma suke da idan aka taɓa mutum ɗaya a shekara zubur, ababe yana fitowa daga kafafen yaɗa labaru. Ya rage wa ɗan Najeriya da ya hau madafan iko da wanda yake kai da wanda suka sauka, wannan abin suna kallonsa daga nesa, zai ci su har gida. Sannan ya rage wa ɗan jaridar Arewa yanzu ya ci gaba da bambaɗanci da tumasanci da bin masu mulki ana ba shi abin da samani, ya lalatar da waɗannan tsarin rayukan al'umman yankinsa daki. Me yasa duk wannan har-haren tsawon shekarun nan ya zamto Arewa ne kaɗai take da shi? Arewa ne kaɗai take da daji? Arewa ne kaɗai kawai ta iya take da sakaci? Su ba 'yan Najeriya ba ne? Sannan mahukunta ba sa kallon wannan abin, an shekara kaza ana abu kaza. Sannan waɗanda suke madafan iko, suke da ludayinsu yake kan dawo a cikin mulki, sun yi gum, ba sa tunanin tenuwa ce za su sauka. Su tambayi labarin waɗanda suka sauka, yaya suke kallon mulki a yanzu? Da haka ya rage wa musamman 'yan Najeriya, 'yan jarida da na faɗa shine yau da aka zo Donald Trump ya ce ana kashe Kiristoci ne a Najeriya. Yau wace kafa ce take ɓangaren Arewa ta fito da alƙalaman tun daga Mamar Yusuf ta ce ga adadin mutanen da aka kashe? Waye ya zo gaban kafarsa ya zauna ya fiɗo alƙalama da rana da kwanaki kuma muna zaune? Waye ya ɗauki bututun magana ya titsiye gwamnansa, ya ɗauko abin ya ɗora shi a idon duniya? Waye ya titsiye shugabanni da kwamishinoni na 'yan sanda ya ce masa ka bani ba'asin wannan abin? An yi shiru. Da wannan ake tunani za a samo bakin zare? Muna da laifi. Sannan shi talakan da yake zaɓe, tsari ne na dimokuraɗiyya, kamar yadda Mungadi ya faɗa, idan mutum ya ce na maka alkawari zan maka hanya da ruwan sha da fitila da wane ne da lafiya, me ya cimma maka a shekara 4? Sannan da ka turo ɗan majalisa, lokacin da ka turo shi yana fakirinsa, a shekara 4 me ka auna shi a sikelin ka kaga ya zama? Me ya kawo a majalisa na ƙudiri da ya shafe ka na tsaronka ko kuma ci gaban ƙasarka? Babu. Wannan talaka yana sake maimaitawa. An yi tenuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas tun daga dawowar jamhuriya ana guri guda. Yau ga ta nan hanyar Maiduguri, tun kafin Buhari aka ba da ita zuwa Maiduguri, ba ƙare ba. Ga ta nan hanyar da a wata 36 shugaban ƙasa Babangida ya yi ta daga Abuja zuwa Lagos, yau an shekara kusan 10 ba a ƙara gyaranta ba. Kai ɗan Arewa kana zaune, kai ɗan Arewa kai ne mai ƙuri'a, kai ɗan Arewa kai ne kake kan karaga. An ba wa kowane irin mukami a Najeriya a Arewa, mun rasa komai. Aminu, in ana mai gaɓarawo abu mabi sawu.
To bari mu je ga shi Dahiru, ba mamaki shi yana ganin yanzu ba wai batun mukami ba ne ma Arewa take buƙata. Ita ne za ta samu tsaron nan, to babban abin da aka fi nema kenan. To amma ɗarin misali, idan muka duba halin da shi arewacin Najeriya ke ciki a daidai yanzu, matsalar tsaron tuntuna ke tafawan magana a kai. Ana ganin lokaci yayin da ya kamata a ce 'yan arewan sun fito haikan sun nuna damuwarsu, wato sun je sun tsaya tsayin daka sai sun ga cewa tsaron nan ya samu. Kana ganin to me yake menene yasa suka kasa haɗa kansu ɗauki wannan matsaya, tunda sun gano cewa babban abin da 'yan arewa suke buƙata kenan?
Wata malami sanin kowa ne cewa shugabanci a Arewa tukuna bai ma gane ina ya dosa ba. Da wadda suka yi zaɓe ɗin da wadda aka zaɓa, kusan kowa yana yaudaran kansa. Shi mai zaɓe tukunna, yau ka zaɓi mutum ya maka alƙawari zai samar da tsaro. Tsaron nan shine abu na ɗaya tilo da ya kamata cewa shugaba ya sama wa mabiyansa. Amma babu tsaron. Amma baya hana cewa idan aka koma zaɓe mutane su zaɓi waɗannan mutanen su zo su ci gaba da shugabanci. Bayan haka, Malam Aminu, su wanda suka yi amana, suka ɗauki amana cewa abinda Bature yake kira social contract, cewa zaɓe ni zan maka kaza. So samar da tsaron nan shine muhimmi na farko tukunna. Babu tsaron. Mutanen nan tukunna ana ba da kuɗaɗe, maƙudan kuɗi, tun da aka cire tallafin man fetur. Gwamnoni suna ɗiban kuɗi, suna da kuɗi, amma an kasa samar da tsaro.
Idan ka je jihohinmu, manya-manyan biranenmu, za ka samu cewa yara, abin sai ya ɗaga maka hankali, ka ga yara da wuƙaƙe ana ƙwatan waya, kullum a kama zuga 20, 10, kana gani Malam Aminu, a wannan yanayin ina za a samu tsaro? Makarantu tukunna sun lalace. Kwanan nan mutane da yawa sun gani yaro ya je za a ɗauki ko soja ne ko ɗan sanda, yana ta ruga ashar, damu yaudaran su aka yi, bara a ɗauke su ba, za su je su ci gaba, za su shiga bandit. Malam Aminu, babu ƙasar da ta ci gaba tukunna cewa tana haifan yara, tana yaye yara suna karatu, wato su zo ba su da wani abin yi, su zama cewa su waɗannan yaran sun zama zaune gari banza, kuma a je a samu tsaro. Ɗan kasuwa, babu yadda za a yi ɗan kasuwa na waje ko na cikin gida ya zo ya zuba hannun jarinsa gurin da babu tsaro. Wajejen da ake noma abinci da arewa da aka santa ita kusa take ciyar da Najeriya a fannin noma. Amma yau ɗin nan an wayi gari cewa dabbobin ana sace su, babu ma dabbobin, ana zuwa, Malam Aminu, ana hana noman gurin da ma suka dage sai sun yi, ya zama cewa sai sun ba da haraji su yi noma. Wasu gurare ma a zuwa bautar da su kamar lokacin bayi, cewa sai ka je gonar ɗan ta'adda ka yi noma sannan a barka ka je ka yi naka. Ba mai ce ma sannu bare ya ce ma na gode. Kuma a ƙasa ne da ake cewa wasu shugabanni suna nan suna holewa, suna jin daɗin su cewa su shugabanni ne. Waye ake shugabanta? Waɗannan abubuwan tukunna, Malam Aminu, idan ba a koma baya an yi gyara ba, so zai wahala a samu wato warware wannan ko kuma a samu hancin zaren. Domin bai zai yiwu ka duba cewa babu makarantu, babu sana'o'i, babu komai, Malam Aminu, ana cikin wani uba. Su ma mutanen da suke samar da tsaro ɗin, in ka je ka dube sun zama abin tausayi. Kullum muna gani, Malam Aminu, hukumar soja, hukumar ɗan sanda, duk wasu hukumomi da kake gani ana faɗa da cin hanci, har ya kai ana kafa allo a shingen soja cewa kada ka ba su kuɗi. Idan babu rami, me ya kawo zancen rami? Akwai tabbacin suna karɓan kuɗi. So saboda su ma ba su kashe yunwa cikin su ba, Malam Aminu. So ba abun mamaki ba ne kake gani yau a kama soja ko ɗan sanda yana ɗiban alburusai na gwamnati yana kawai 'yan ta'addar. Shi ne ko da ake magana ko an kashe mutane da alburusai, a duba alburusan daga ina ne. Kasunan kullum a hanya an kama a buhu, an kama waye, Malam Aminu. Kuma hanyoyin nan da ake bi, duk da jami'an tsaron nan suna iya ƙoƙarin su, lokata da yawa zaka ga hanyar nan in ka bi akan takarda ɗaya baka da shi a mota, Malam Aminu, sai a hana ka shiga. Abin da zai baka mamaki shine ta nan ne kuma kullum ake ɗiban kayan 'yan ta'addan nan ana shiga da su suna yakan mutane. To saboda haka gwamnatoci da gwamnatocin jiha da na tarayya dole su zauna su fidda wani tsari na tsaron nan idan har ana so a ga canji a shekara ta 2026 ba cika. Babu yadda za a yi a canza, Malam Aminu, ba wani huɓɓasa aka yi ba, ba kuma canza. In dai yadda aka taso jiya aka shiga yau, to yau da gobe ma duka haka ne, sai dai ba haka muke fata ba. Iya ƙoƙarinmu da za mu yi na 'yan jarida, duk da ana ta magana da yawan mu da sauransu, za ga cewa ba a abin da ya dace, amma kullum muna zama a nan mu kira hankalin gwamnati mu ce ga abin da ya kamata a yi a gyara. Wato idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Waɗannan abe ɗaya ne ya kamata a yi sai a samu sauƙi, Malam Aminu, ya zama cewa shi ma mai ma'aikaci yana aikinsa, ya zama cewa shi ma shugaba yana shugabancinsa, shi ma talaka yana nan yana cikin harkar rayuwarsa ta yau da gobe. Wani baya ma buƙatan gwamnati, idan ta bashi tsaro ɗin shikenan, shi ba abin da yake buƙata kuma.
To Allah ya tabbatar mana. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana. Wato musamman ma wato irin kiraye-kiraye da ƙasashen duniya suke yi da kuma nuna matuƙar damuwarsu kan irin matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka kan ƙasar Venezuela wajen yin garkuwa da shugaban ƙasar, wato a Maduro, kan zargin da suke masa. Da haka an ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To mun gadi, bari mu je ga wato wannan abin da ya faru da ƙasar Venezuela, ko kuma ce matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka akan wannan ƙasa, wanda yake na ga ya jawo hankalin ƙasashen duniya, sun yi ca suna ta faman nuna wato alhini da kuma nuna damuwarsu akan irin wannan mataki da aka ɗauka. Ganin lokaci guda ƙasar Amurka ta je ta kai hari, ta yi lugudan wuta, kuma ta ɗauke shi, ta kuma ce ta yi garkuwa ma da shugaban ƙasan a lokaci guda da matarsa, wanda ke zama an ce har an ma fara yi shari'a a ƙasar Amurka. Duk da cewa na ga 'yan ƙasar sun fito sun yi zanga-zanga, sun nuna ba su ji daɗin wannan abu ba, kuma suna nuna rashin goyon bayansu akan wani al'amari da ya faru. Kuma ita kanta ƙasar Amurka kuma ta nuna cewa ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon irin illoli da take ganin cewa shugaban ƙasa yana haifarwa da ƙasarsa akan abin da ya shafi wato ma'amala da miyagun ƙwayoyi, wanda ta ja kunnensa, ta ja kunnensa, hakan ya gagara, da kuma kansu makamai. To amma bisa nazarin da kai akan ƙasar Amurka da kuma irin mataki da ke ɗauka na karantse irin wannan wasu ke gani a wasu ƙasashe da ba ƙasarsu ba, domin a wasu ma da yawa suna ganin cewa wannan ya saɓa wa ma dokar ƙasa da ƙasa. Saboda haka me fahimtar ka?
To Aminu, masu ilimin diflomasiyya wato sun ce akwai wani jan layi wanda ba ƙasa ta duniya da ya kamata ta ƙetare shi idan ta zo mu'amala da wata ƙasa. Jan layin nan shi ne wato ba a yarda wata ƙasa ta duniya ta shiga wata ƙasa mai ‘yancin kai ta yi wani ba tare da izinin ƙasar nan ba, wato ta yi wata mu'amala ta soja ko ta mulki ko ta shari'a, sai fa da yarda da inci da amincewa wannan ƙasar. To amma sai aka samu wani shugaba a duniya, shugabanni biyu ne a duniya waɗanda aka samu waɗanda su a gurinsu babu jan layi. Sannan babu wata ƙasa da ba za a iya cin diddigenta a lakaci hancinta ba, a take haƙƙinta. Wato su ne Isra'ila da Amerika. Isra'ila da Amerika sun nuna ma duniya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da sauran amfani, domin ba ta isa ta sa ko ta hana a yi ba. Sun nuna ma duniya cewa kotun nan ta Hague wadda ake kai ma laifuka na ƙasa da ƙasa ita ma ba ta da amfani. Domin idan Trump zai iya zuwa wata ƙasa ya kutsa ya kama shugaban ƙasar na da kasan zai kamo kuku ya zo da shi ƙasar shi ta Amerika ya ce wai nan zai mashi shari'a, bayan kuma akwai kotun duniya, akwai Majalisar Ɗinkin Duniya. To kasancewa wannan rashin hankali ne na diflomasiya shi ne aka nuna. Domin idan da wannan jallaye da masana da kuma dokokin da diflomasiya na duniya suka ja yana nan da sauran amfaninsa, to da Faransa bata isa ta yi kutse cikin Falastinu ta yi abin da ta yi ba. Idan da wannan jallayin yana da sauran amfani, da Isra'ila bata isa ta yi kutse a ƙasar Falastinu ta yi ɓarnar da ta yi ba. Ƙasashen duniya sun taru sun yi mata kashedi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi mata kashedi, kuma dokoki na ƙasa da ƙasa sun hana ta aikata abin da ta aikata, amma ta sa ƙafa ta shure. To ga Donald Trump shi ma ya fito ya yi fiye da yadda Isra'ila ta yi, domin shi ne ya kutsa kai a wata ƙasa mai cin gashin kanta, mai ‘yancin kanta, ya kama shugabanta. Waiwa ma aka wa laifi? Ita Amerika wa ya ba ta inci ta zama ɗan sandan duniya? Wa kuma aka yi ma laifi? Idan ma laifi ne Maduro shugaban Venezuela ya yi, to ai 'yan ƙasarsa ya yi ma laifi, ba zaɓaɓɓen shugaba ne. Sai Amerika ta bari 'yan ƙasarsa su yi mashi juyin mulki, ko ta yi amfani da irin kinin bibin da ta saba yi ma ƙasashe a yi mai jakan baya a sa a yi mai juyin mulki. Amma a shiga a yi kuce fada shugaban ƙasa, a kamo shi, a kama matar shi, a kama ɗan shi, to wannan sabon abu ne wanda Amerika ta yi ta nuna ma duniya cewa babu wata hukuma yanzu wadda ke da iko, wadda ke da ƙarfi sai ita kanta. Shi ma Maduro, wato akwai darasi da ya kamata a ɗauka, saboda an gano cewa masu tsaronsa su ne suka yi masa butulci, su suka kau da kansu, waɗansunsu suka haɗa kai domin su kau da kai Amerika ta zo ta kama shi. To wannan yana nuna ma shugabanni na duniya, ba shugaban ƙasa ba ko kansila, aka ce ga mai gadin ka to ka kyautata masa.
Domin bincike ya nuna cewa rashin kyautata ma waɗannan masu gadin nashi su yasa aka ba su kuɗi suka karɓa har suka yi mashi abin da suka yi mashi. Sa'an nan idan muka duba ƙasar Amurka ta yi kutse a Najeriya, duk da dai Najeriya ta wa mutane burum-burum cewa wai da yarda ta aka yi, amma an san ƙasar Amurka ta yi kutse a Najeriya domin Bola Tinubu yana jin tsoron Donald Trump saboda zarge-zargen da ake masa na aikata ba daidai ba a can baya, wanda kotun Amurka da ƙasar Amurka suna riƙe da waɗannan takardu. Yana jin tsoron kada 2027 ya yi Amurka ta kakkaɓe takardun nan ta ba 'yan adawa. Haka kuma Bola Tinubu ya wa Donald Trump laifi saboda ya goyi bayan ƙasashen duniya an yi Allah wadai da 'yan lelan Amurka Isra'ila a lokacin da take aikata ta'asa a Falastinu. Bola Tinubu ya goyi bayan wato 'yar takara wadda ta yi takara da Donald Trump domin a kada Donald Trump. Bola Tinubu ya goyi bayan ƙasar Faransa a daidai lokacin da Amurka tana faɗa ko kuma tana hararar juna da Faransa ba a ga maciji. Waɗannan laifuka su suka taru suka sa Donald Trump yake so ya yi ma Najeriya abin da ya yi mata. Kuma mun gani ƙasar Isra'ila ta shiga layi har ta shigo Najeriya, ita ma tana cewa za ta zo ta yaƙi 'yan ta'addan da ke ma Kiristoci kashin gilla. In babu rashin kunya, kai ka san Netanyahu ba zai zo wata ƙasa ya ce wai an wa wasu kisan gilla ba, ga can yana kisan Kiristoci a Palestine, kuma sannan ya zo Najeriya don ya taya yaƙi a hana kisan Kiristoci. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne suka taru suka sa wato da Amerika da Faransa da Isra'ila suka yi sa ƙafa suka yi fatali da duk wata doka ta duniya mai hana a ci zarafin wata ƙasa mai cin gashin kanta.
To Shamaki, tunda hatta ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa wannan mataki da ƙasar Amurka ta ɗauka a kan ƙasar Venezuela ya saba wa dokar mu'amala ta ƙasa da ƙasa. Kuma shugabannin ƙasashen duniya sun fito sun yi ca, su ma sun nuna rashin jin daɗin su. Saboda kana ganin wani irin mataki ya kamata a ce ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, tunda tana da hurumi, ta ɗauka, da kuma sauran su kansu ƙasashen duniya sun haɗa kansu sun ɗauki mataki domin a takawa ƙasar Amurka birki irin wannan katsalandan?
Wato Aminu, idan ka ɗauki mataki na diflomasiyyar duniya ka kalle shi akan tebur, za ka ga an daɗe ana irin waɗannan kutse. Majalisar Ɗinkin Duniya takan kawo maganganun ne kawai a faɗe shi kamar irin yadda ake Allah wadai da harin da 'yan Boko Haram suke a ƙasashen duniya, a Najeriya. Wato matakan da ƙasashe masu tasowa ya kamata su leƙa da darussan da ke cikin irin abin da Amurka take kutse ta ko ta fara kutse a ƙasashe shine, na farko, su gano irin kalar tattalin arzikin da suke da shi a ƙarƙashin ƙasa. Su san kuma irin salon dabarun da za su yi na kiyaye ƙasarsu daga faɗawa tarkon da irin waɗannan manyan ƙasashe masu ƙarfin soji da san wawure dukiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba na kutse. To tun su ne ya kamata su fara yi wa kansu kiyamar leli. Domin in ka kalli irin maganganun da aka yi a kan Najeriya, Amerika za ta yi kutse ana kashe Kiristoci a kan wannan. Yanzu shi da ya kai hari wannan ƙasar Venezuela, gaba ɗayansu Kiristoci ne. 'Yan Najeriya Kiristoci su ɗauki wannan darasin su kalla. Idan da Amerika tana magana ne akan addini kaɗai, to da ba za ta kai hari ba. In ma da rikicin ne, sai ta je ta ɗauko shugaban ƙasar salin alin da ƙarfin soji irin nata ya shafi fadar shugaban ƙasa, ba irin wannan lugudan bama bamai da aka yi ba. Sannan darsan da mu irin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman Najeriya da muke da ƙarfin tattalin arzikin da duniya take nema na ma'adanan ƙasa, ya kamata shugabanninmu su zama 'yan siyasa ƙwararru, ƙwararru a fagen yadda ake kare tattalin dukiyar ƙasa da yadda ake sarrafa dukiyar ƙasar. Mu ma Najeriya ta kai matakin ƙoli na mallakar dukkan abin da ya kamata a kai. Ba yadda za a yi a ce, Aminu, Najeriya tana da shekara 60 da samun 'yanci ko 60 da ɗoriya da samun 'yanci, har yanzu allura wannan ba ma iya yi a Najeriya saboda lalacewar shugabanci da rashin amana da cin amana da ke cikin tsarin shugabanci. Kuma Mu ce wannan dukiyar da muke kai da yadda ake gasar nafuwa na ƙarfin tattalin ƙarfin soji da makamai, mu muke da dukiyar da ƙasashen duniya take nema kuma na irin waɗannan ababen da yake ƙara musu ƙarfi, kuma mu zauna mai kurman baƙi mu ce ba za a yaƙe mu ba. Akwai darussa da ƙasashe masu ƙananan ƙarfi da ya kamata su leƙa a irin wannan rikiceceniya na diflomasiyyar duniya. Abu na biyu shine ya sake zama wa darasi babba wa Najeriya, musamman wanda suke kan madafan iko na harkar tsaro, su kalli irin yadda ƙasashen duniya suke fuskantar matsaloli da ƙasar Amurka. Mu ɗauki Siriya, mu ga yadda Amurka ta yi kutse a ƙasar, ta haddasa bala'in da sai da aka rusa ƙasar ta zama matsiyaciyar ƙasa. Mu dawo a ƙasar Gaddafi, mu ga inda ta yi shige, ta yi kutse, ta karya tattalin arzikin saboda dukiyar da take gurin. Mu ga irin yadda ta shiga Iraq, da yadda ta yi wa Iraq, ta yi wa kaca-kaca, yau suka rushe kuma ba abin da aka yi. In ka ɗauki Siriya ka kalle ta yau, shugaban ɗan ta'addan da Amerika take cewa ɗan ta'addan ne, shi ya dawo suka ɗora kan karagar mulki. Idan waɗannan abubuwan, musamman da suke kan madafan tsaro, ba su kalli wannan abin ba, ba su tsaya sun dubi ƙasarsu ba, da me ƙasarsu take da tinƙaho da shi, da yaya ƙasarsu za ta je inda za ta je, to za a yi dashen makauniyar da ba a fata.
Ɗahiru, kusan lokacin da aka kai wa ita ƙasar Venezuela wannan hari, aka ɗauki wannan mataki akan shugaban ƙasan, da yawa wasu suka fara tausayawa Najeriya, musamman ganin irin barazanar da shi Trump ya yi a kwanaki, kuma sai ga ba daɗewa har ya fara kawo hari. To amma kai, lokacin da wannan abin ya faru, kai me ya zo maka, sannan kuma mene naka tunanin?
Malam Aminu, tunani na kamar na kowa ne, domin idan ka duba tarihin Amurka, ta daɗe tana cin zali. Ta je ta shiga ƙasashe da suke da ma'adanai da arziki, musamman arzikin man fetur. Tun daga Philippines suka soma, suka yi Philippines, suka zo suka shiga su Panama, suka zo suka shiga su Iraq. Duka waɗannan abubuwan ana kallo su je su shiga su yi Libya. Duk ƙasashen da za ka samu cewa suna da wani abin da suke buƙata. Ba soyayya ba ne zai sa wai Amurka wai ta zo ce za ta kawo Najeriya ɗauki. Malam Aminu, suna da wani abu. Saboda haka na faɗa a baya cewa idan tsaro ne, ya kamata hukumomin tsaron Najeriya su fara tsaron Najeriya kafin wani ya zo ya ce ni kawo maka tsaro. Amma ana kallo, ana kallo wannan abun, kuma yanzu mutumin da zai kawo tsaro a Najeriya ya zo ya ce maka wai, ya zo ya ce maka wani jinsi ko wani addini ake kashewa. Yanzu muna magana an kashe mutane mutum kusan 60, wa yake magana ma addini da suke? So saboda haka abin ya wuce tunanin mutane. Dole mutane ko kuma hukumomin Najeriya su hankalta cewa waɗannan abubuwan fa da suka faru a Venezuela waton izina ne da sauran ƙasashe da suke ganin cewa Amurka masoyiyar su ce. Kuma idan ka duba tarihi, kamar yadda na faɗa, ta daɗe tana cin zalin ƙananan ƙasashe, ta shigo da cewa za ta zo ta kawo musu ɗauki ko ta kawo musu shugabanci. Mun gadi ya faɗa tukunna, ina ne aka samu a duniya cewa yanzu a yi ƙasa cewa irin ƙasa mai cin gashin kanta, mai incin kanta, cewa ka kawo hari cikin ƙasar ko ka zo ka ɗauki shugaban ƙasan ka kai shi wani kotu a ƙasar ka ce za ka masa hukunci? Suna nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta dawo magen lami. Ba abin da za a yi, sun kira taro haka za a zo. Malam Aminu, ƙasa ka an koma zamanin da, wato mai ƙarfi alƙalin ƙauye. Saboda haka Amurka ta dawo mai ƙarfi alƙalin ƙauye. Shi yasa Israel tana iya abin da iya jarirai ƙananan yara ta ruguza ƙasar Palestine. Amurka tana kallo da kuma goyon bayan ta ma ta zo wannan mutane ne wasu su ce wai za su kawo Najeriya ɗauki saboda ana kashe wasu mutane. Saboda haka Malam Aminu, wannan izina ne ga shugabanci a Najeriya cewa dole a zauna a gyara in za a gyara. Idan kuma ba za a gyara ba, abin da ya shafi wa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, abin da ya shafi sauran ƙasashen suka zo suka sake shugabancin, suka sa son rai da son zuciya da sauransu, har suna tunanin abin da ya kamata su yi Amurka ne za ta zo ta musu. To dole abin da ya faru da sauran ƙasashen da Amurka ta shiga haka zai zo ya faru da mu a Najeriya. Ba haka muke fata ba. Fatan mu cewa shugabanci ya zo ya shugabanci kamar da alƙawari zai yi.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin.
To masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Dahiru Hassan Kera wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Aliyu Shamaki. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar. Na da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Wutar Daji da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan tasha ta Third Eye Africa TV.
Wadda shahara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka da nake cewa mu jima da yawa.